Masu kallon mu, suna Abubakar Arif Funtuwa kamar yadda aka sani, kuma a yau ina maraba tare da Alhaji Haruna ɗan ƙasa, wanda kamar yadda aka sani uba ne ga Jamawa, kuma ya samu ƙwarin gwiwa ne saboda yau a Dogon Messi ya sallami 'Yar Mage. Kila shi abin da ba shi ƙwarin gwiwa kenan. To baya ga wannan fa akwai tattauna da dama da ya kamata in taɓo wadda Aminu Mai Unguwa ya taɓa su, Santa Tawa ta taɓa su. Za mu ji nashi martanin, amma bari mu fara da wani kalma da ya faɗa da cewa a wato su Jamawa wai su duk wanne musu zai ɗauki bashi a wajen su, bashin banki har kuɗin ruwa. Za mu ji wannan ƙarin bayanin. Ga gabatar wasu kallo da sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na.
Alhaji Abubakar Honto, barka da shigowa, barka da ƙoƙari, barka da wannan lokaci, ina maka fatan alkhairi.
Tare da mu da 'yan kallo.
Tare da ku da 'yan kallo baki ɗaya. Sunana Alhaji Haruna ɗan ƙasa mai gwari, mazaunin garin Maraban Nyanya, ciyaman ɗin jama'a na jihar Nasarawa, kuma talban jama'a na Najeriya baki ɗaya.
Da an buga dambe yau, ba mu labarin abin da ka gani a damben da ya faru.
Abin da na gani Abin da na gani alheri ne.
Kun yi nasara, eh. Eh, dama mana a gare kuwa.
A na ga alheri ga duk makallata dambe.
A ba duk har kudawa.
Kowane ne.
Ta.
Idan abu bata maka daɗi ba gobe ai tana iya maka. Ai haka damba take dama. Ai damba dama tambola ce, fara da baka ce. In dai an buga sai wani ya dariya, wani kuma sai ran shi ya ɓaci.
Kisa nawa ne tsakaninku da Dogon Messi da 'Yar Mage?
To ina jin labari dai a yanan tashi an ce 3-1 kenan wai yanzu.
Wai ne?
A to wai ne tunda Ai shi kisan damba yanzu ba a gaddama.
Babu. Tunda akwai sa.
Tunda akwai sa a bayyana za a iya watsowa.
Yau.
Magani akwai group ɗin da ba ruwan wani da wani, za a iya turo su kowa ya gani. Eh, ina kira ga kudayen damban na Najeriya.
Me kake nufi da cewa kuɗin ku kuna ba da bashi ne da kuɗin ruwa? Me hakan ke nufi?
Abin da yasa na ce muna ba da bashi da kuɗin ruwa, idan ka taɓa mu yau, idan in ka taɓa In ka mana kisa 10, idan muka rako ka sai mun ɗora maka bashi.
Jamawa.
Kaga mun karɓa abin da muka aje a banki kuma mun karɓi kuɗin ruwan mu.
Amma kai kun ba ɗora riba.
Mun ɗora riba kuma muna saurara.
Mai sauƙi sauƙi ne wanda ya kisa 10 a bashi 15 kenan.
Insha Allah.
Sanata Tawa. Sanata Tawa ta yi wata magana. Aminu Unguwa ya yi wata magana. Na farko abin da ake magana shine cewa ya yi magana sallama da ake sallama arewatawa, wanda magana gudu da ya magana, duk da ka kawo magana cewa an yi magana cewa an taɓa kowane Ramadan ya falla da gudu, sai na ji ya buɗe baki ya ce gudu ai gadon arewatawa ne, tunda Horo ya fita da gudu a hannun Shagon Mada, to don haka arewa gudu dan Ramadan ya gudu ba abin mamaki ba ne, wani tsari in naku.
Inji
In ji Aminu Mai Unguwa. Daga ɓangaren kudu kenan. Shin ta ina kuka gado gudu? Wajen Mamman Dan Sanyi da aka samo gudu, ko kuma a'a kawai an samu gudu, ko kawai kun ɗauke shi kun gaida ba kuma fita ne kuke fita da gudun, ya ake ciki?
To da farko ƙalubale kan Aminu Mai Anguwa. Mu maganan gudu a dambe, shi ya sani tun duniyar dambe, shago kansa an taɓa raka shi ya ja da baya. Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Kuma duk wanda za ka ga dambe har ya gama baya damben shago. An raka shago ya ja da baya. Sannan ja da baya ga rago dan ana ce ba tsoro ba ne. Mu muna da yan damban da sai sun ja da baya ma suke cin illan mutum kowaye shi. Idan ƙarya nake kuma sai a tambayi garkuwancin da a tambayi Shagon Audun Tunga. Kamar Aliyu sai ya ja da baya ka bi shi yake sallaman ka, kowaye kai in dai ka ja da baya ka bi shi dan ba ta ƙare an sayar. So to mu kaga ja da baya a dambe ba abin tsoro ba ne. Kuma Shagon Mada dan ya bugi Horo, Horo ya ja da baya, Horo ya cika kan Shagon Mada a dambe. Dan rana ya gangaro ya zo ya tafi, an samu wani kalubalen lokaci na canjin rayuwa, ba abin mamaki ba ne. Shagon Mada gudu nawa yayi shi kankin kansa a hannun yaran?
A wajen
Ko dan Amin Langa-Langa ya raka shi.
Wato in haka dai gudu cinikin kowa ne a filin dambe.
Ko dan Amin Langa-Langa ya raka Cinikin kowa ne a filin dambe, sai dai mutum bai bugu ba.
Sanata da yayan tarasa sun bayyana jarumtar Ramadan a iya birnin Kano kawai, inda aka ce baya fita wani waje yaƙi, shi sa arewa da kuke ta cika baki da shi, duk wani shi za a ce a Kano ne. Me gaskiyar? Na ji kamar ba ma ka so.
Kalubale kan Sanata Tawa ba ta da bakin magana akan mu gaba ɗaya. Mu kashi an kare ma bai da bakin magana akan mu. Bare ita. Dalili abin da yasa bai da bakin, ba su da bakin magana akan mu, Sanata Tawa, idan da wata annoba a duniya wadda ya zama mata fitina, to Ramalan ne number one. Abin da yasa na gaya maka haka, Sanata Tawa, Ramalan ya sa ta kuka a filin dambe. Ramalan ya sa Sanata ta fita gidan dambe da gudu. Ba a san me yake raka ta ba, kawai gani aka tana fita da gudu.
Kan aljanu.
Sanata Tawa Ramalan ya sa ta ta zo da jakanta da kayayyakin abin nan ɗinta na kallon wasa, ta fita ta bar shi da umbrella da jaka cikin gidan damben Kano, sai binta aka yi da shi. Sannan har wani magana take wa 'yan jarida, take ce wai ana turo su ne. Tana manta da cewa ɗan jarida na kowa ne, abin da ya gani kuma shi yake tallatawa. Amma da ce saboda zafin duka, wani lokaci ta ce in ma turo ka aka yi, to wake turo ɗan jarida?
Ba ga sata kila wani lokacin fita fitsari take, sai ku fita da shari kuna ba kai.
Zautuwa ce wallahi.
A'a, kuna wani abu fa dama. Akwai shari da aka ce kuna yi ga arewa ta wai. Sai a buge ɗan makwai ta shi kuma ku daga shi ku ce daga shi ku riƙe.
To wannan ai haka ne.
wannan ita ma sai
Yanzu a nan a yau akwai wani babban sapotan dambe, Alhaji Ado Naira, amma bai harkar dandali. Yau sai da na sauko da shi akan wancan dutsen, sai da na yi riƙa riƙa na sauko da shi. Akwai wani babban sapota ana cewa Alhaji Musa Mai Nama, shi ma yadda riƙe maka sauko da shi saboda duka.
Saboda ya ga an buge.
Wallahi ana yin kisan nan da aka buge mai dan mage, hannu ya sa aka yi dora, sai da na cire mai hannu, ce saki hannunka mana.
Masu kallon mu, kamar da ka sani, an ce dama akwai cika jama'a, akwai cika baki. Ina ganin daga cikin cika bakin da kake yi. Bari mu koma jarumta da ake magana ta dambe, inda ake magana, ana magana jarumta. Ku da kuma kuke cewa duk inda ake kai jarumta kuna kawo gurba kuna cewa sun kai yaya wanda suke muku su bige ku a gida, su bige ku a waje. A cikin waɗannan jaruman, waye ya rage wanda Alhaji Haruna yake son yanzu ya tafi da kisan shi, yake ƙoƙarin ya ga dai ko a Maraba ko a wata jiha yake so ya ga an haɗa wannan damban kuma an so wannan kisan, kila kafin ya bar dambe ko kuma kila kafin dambe ta bar shi?
Gaskiya ban san shi ba.
Kamar yaya?
To wane ne shi? Ban san shi ba. Bari in baka labarin Gurmaɗa.
Eh, a ka dai fara abin da ka zai gangaro ba, ai ba ɓangaren kai ba za ka ba za ka masa adalci ba.
Ai labarin da zan baka, idan na yi musu adalci duniya tana gani.
Eh, za ka masa. Eh, to muje.
Idan ban musu adalci duniya tana gani, za a kalubalance ni ai.
Yawa, muje.
Bagon 'yan sanda ya ci Dogon Kyallu, ya ci Mai Takwasara, ya ci Bagon Mai Takwasara, ya ci Garkuwan Cindo.
Eh, ya ci Bagon Mai Takwasara.
Ya ci Bagon Mai Takwasara, ya ci Garkuwan Cindo.
Na.
Wane ne za a kawo min wanda zan ce zai tada min hankali? Su Shagon Audun Tunga, duk wannan Bahagon 'yan sanda ya gilma su. Wane ne za a kawo min wanda zan ce ina neman a gurma da ina da fushinsa a dambe, wanda zai iya yi min maganin wani abu, wanda nake jin haushin zai rama kisa a kansa? Wane ne?
Ramadan da kanshi ya furta baki ke cewa idan za a yanka naman garkuwacin da an raba muku ko ya masa ku ci, ba za ku wuce daga ɓannar da ya muku ba, saboda an tabbatar ya yi ɓanna.
To ai abin da ya sa Ramalan yaro ne. Ramalan yaro ne. Abin da ya sa ce maka Ramalan yaro ne, mayaƙi ne amma yaro ne. Zai iya faɗan haka.
Saboda abin da ya gani shi.
Saboda abin da ya kalla a lokacin da yake tasowa. Amma mu a nan garin Maraba, Mai Takwasara ya ɗaga mana hannu ya ce Maraba ba za su ga shi a ƙasa ba, sai dai su ga hoto, ta gan shi a hoto. Muka ce kai yaro, in kana cin ƙasa kiyaye ta shuri. Kuma da ya mana wannan cika bakin, yau washe gari muka kwantar da shi.
A ina kenan?
A tsohuwar gidan Dambe Justina.
Ɗaya kenan.
Aka je aka ɗauko mana garkuwancin daga Lagos, aka kawo shi nan gidan, har da taɓarya suka zo, har da taɓarya suka zo.
Taɓa garkuwa.
Taɓarya garkuwa. Aka zo da ita tsakiyar fili, ana ɗaga ana yawo da ita.
Wa bige shi to a ranar?
Muka ce to mutumin da ke da Allah, waye zai wani gunki za a zo mana da shi a ce zai tada mana hankali, wanda yake tare da Allah?
Eh, wa bige shi a ranar?
Justina ya mai da gobe ya buge shi Asabar, ya buge shi a garin Ladi.
Ta.
To ni yanzu wani cika baki ba gurma ɗaya zai min in bayan iyaka kawai ya ce min wasa idan ta juya min zai iya buge ni. Amma in a duka kowa ya nuna mai tasa ce a fili, wallahi duk wannan abin da suke sarkullan mu kallon su kawai muke, dan ba shiga ruwa ba ne, akan tudu ake yin shi.
To ban gane ba, su suka iya kawai?
A su suka kamun kifi suka iya, masunta ne. Dan bako da suke gani dama dan ba gidan da aka san shi.
Ta mahauta ce.
Ta mahauta ce.
Alhaji ya kashe Ankari, Sanata Tawa, an ci dan ba naku ba ne ba. Kinan su bar su koma kamun kifin su ko kuma su tafi
A'a, ai mun sallama gurin, mun sallama kudu dama. Kudu ai ba yan dambe. Mun sallama kudu. In banda Allah ya taimake su, kalu lalura ta shiga dama ba inda ba ta kasancewa. Zazu ya koma kudu, da wani dan mane a kudu yanzu. Da dan mane a kudu.
Sha'aban yar magen da kake ganin cewa tun daga shi har kuma bashi har yanzu bashi yake, shi kuke bi bashi. Baka ganin waɗannan kawai?
Yanzu kai kana lissafa yar mage, Dogon Messi na bin bahi, kai baka duba bahin da ake ban yar mage?
Tsakanin shi da Ramalan bashi mu ne muke bai ko shi ne ke bin mu anan ma?
Yanzu me zaka ce wa 'yan kallo saboda tashi ne ma?
'Yan kallo, ina masa fatan alkhairi. Wannan lokaci tamu ce ta 'yan dambe jamawa. Duk abin da kaga ya same mu, muna ɗaukan shi a bisa kaddara.
Ba da an fi ƙarfin ku ba.
Ba da an fi ƙarfin mu ba, don mun san ba a yi wa Allah dole a cikin tsarin ikon mulkinsa, sai abin da ya so ke bawa, kuma dole bawa ya ɗauka ya runguma. Saboda haka duk abin da ya same mu a wannan lokacin da ake tafiya na dambe, iko ne daga Allah, kuma mun ɗauke shi a bisa kaddara. Ba wai dan an fi ƙarfin mu ba, ba kuma dan an bi mu tsatsuba da shiga da fita ba.
Masu kallon mu, ya manta bai damban Bahagon 'Yan Sanda, a wato garkon Bahagon 'Yan Sanda Alasan kenan, da shi da wato Autan Ebbiyat, wanda na san babu kisa a wannan damban. Ana neman wannan ayi wannan kisan, kuma a nan gidan insha Allah sai an buga wannan damben.
Wanne da wanne?
Autan Ebbiyat da
Kowa ya buge kowa a nan gidan.
Bahagon 'Yan Sanda.
Kowa ya buge kowa.
Amma sun ce babu kisa tsakanin su, ba da wannan wasan ba.
Wanne?
Na Garko na Autan Ebbiyat da garkon Bahagon 'Yan Sanda.
Wa ya hana kisan?
Sai na Yahayan Tarasa, a sai yawa Yahayan Tarasa da shi da Ali Kanin Bello, nan ma kuna bin bashi.
Eh, yayin Tarasa da Alƙalin Bello muna bin shi bashi. Wannan muna bin shi bashi.
To kenan ya tsammaci shiri kenan, tunda ka ce kuɗin rago da kuɗin ruwa.
Ai duk wannan zuwa ya duka ya gaida alin ba zai hana ranar da muka ritsa shi ya gaza ƙofar fita ba, kuma tana zuwa.
Masu kallon mu, suna Abubakar Adam Funtuwa. Wannan bashi duk da aka biya shi a nan za ku ƙara kallon shi. Ku ci gaba da bibiyar mu. Na muku lafiya.
Allah ya tabbatar mana da alkhairi.